Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda. Banda ma mantuwa irin na ɗan adam, sun mance lokacin da yaran nan suke tsananin buƙatar tallafi daga al'umma. Wa ya dube su? Ka kwantar da hankalinka malam, ka fitar da zargin dukkan wani mai zargi. Haka ne Habiba, amma ina tsoron zubewar mutunci na idanun al'umma. Abin zargi ba shi da wuya a bakunan al'umma. Allah dai ya mamu jagoranci. A cikin littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. A 'yan kwanakin nan Malam Ahmadu yana cikin tarin matsala. Bacci baya ganin idanuwansa, ya fita kamanninsa, damuwarsa tonuwar lamarin wanda ka iya zubar da baki ɗayan kimar da mutuncin da yake da shi a wurin al'umma. Aiko ya gama babbar asara idan ya rasa wannan. Naira miliyan 2.5, ya ilahi, a ina zai same ta? Me kamar ta ma ina ya taɓa maganinta? Ya daɗe yana cin alfanun aikin da yake, amma a yau sai ya wayi gari ya yi dakace tun fil azal. Ina ma Allah bai kaddaro mishi wajen neman abincinsa a nan yake ba, saboda gagarumin tashin hankalin da ya riske shi, kai can shi kai can shi da wannan abin kunya. Da wane idan zai dubi al'umma? Ta ina zai fitar da kansa daga wannan zargi ko kuma tuhumar da ake masa? Allah shi kaɗai ne shaidarsa, babu mai iya yadda da hujjarsa. Damuwarsa watsuwar maganar cikin ma'aikatar. Allah ya takaita daga shugabansa mai adalci a gare shi, sai magatakarda, sakatare, sai accountant, sai kuma ma'aikata guda biyu. Illa iyaka bashi da tabbas a kansu za su iya tallata maganar idan ka cire shugabansa sarkin kyautatawa a gare shi. Kan shi na ƙasa, yatsun hannun shi na sakale da juna, ƙirjinsa sai bugun uku uku yake lokacin da shugaba darakta ke tattauna akan matsalar. Gaskiya ne babu wata hujja da zai iya kare kansa, balle fa wata shaida a fili ta cewa maƙudan kuɗin sun salwanta ne a sanadiyarsa, ko da ya musunta cewa ba kwashe su yayi ba, wato sata. Sakatare ne ya bada shawara a miƙa lamarin wurin hukuma. Cikin Malam Ahmadu ya bada wani ƙulululu, cikin sarƙewar murya ya ce, "Ku yi min aikin gafara. Ku rufa min asiri, kada ku bari na tozarta, bani da shaidar da zan iya cewa ba ni na ɗauka ba. Don haka na ɗauki wannan nauyin, illa iyaka ina neman rufin asirinku, ku tallafe ni ko da a cikin albashina ne a dinga tsakura har a cire adadin kuɗin da ake tuhuma." Akawunta ne wata 'yar gajeriyar dariya. "Baba, ka san ko abin da kake faɗi?" Ya ɗan ja numfashi. "Ai ina jin sai ka ƙara aikinka ba tare da ka iya haɗa jimlar kuɗin nan ba." Ya ci gaba da jawabi, "Gaskiya muna iya goyon bayan ka sakatare, a kai maganar nan gaban hukuma, tun da dai dukkaninmu ba haƙƙinmu ba ne ba. Bai kamata mu yi wasa da amanar da aka damƙa mamu ba. Ai duk abin idan a ƙarƙashinmu yake ya fi ruwa sanyi a gurinmu. Har yaushe za a kai ga wannan batu?" cewar wani daga cikin staff. Ragowar staff suka amsa, gaskiya ne, babu abin yi illa bin shawarar sakatare. Ya mai da dubansa ga shugabansa, "Na san kai mai yawan kyauta ne a kaina. Ina roƙonka a bisa buɗin da Allah ya maka ka tallafa ni, ka shige min gaba a lamarin nan. Ina da 'ya'ya da nauyi kala-kala a kaina. Don hukunci ya hau kaina, da wa za su dogara? Za ka shaide ni cewar wannan ba halina ba ne ba, face tsautsayi da baya wuce ranarsa." Shugaban ya dube shi cike da girmamawa. Ya mai da kai ƙasa. "Gaskiya ne baba, ni mai ba da kyakkyawar shaida ne a kanka. Shi yasa da wannan abin ya faru na yi matuƙar mamaki. To amma na shiga ban ɗauka ba, an ce ba ta fidda ɓarawo. Shi yasa kaga babu wani abu da zan iya yi a kai." Cikin ruɗewa Malam Ahmadu ya ce, "Duk abin da kake buƙata a duniyan nan ka faɗe shi zan maka, matuƙar bai saba umarnin Allah ba. Zan iya kasancewa mai hidima a gare ka matuƙar za ka rufa min asiri ka warware wannan matsalar. Na sani wannan ba wani abu bane a gurinka a cikin horewar da Allah ya yi maka." Ƙwanyar darakta ta shiga caji, kallo ya koma kansa kamar daga sama Malam Ahmad ya tsinkayo shi. "Zan biya adadin kuɗin nan da ake tuhumarka. Ko da ma sun fi haka ne zan biya, domin na aminta kai dattijon kirki ne. Saboda haka ina kwaɗayin Haɗa iri da zuri'arka, abin nufi ka bani ‘yarka na aura, wannan kaɗai nake buƙata daga gare ka. Kai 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 kai, wannan ai wani ci gaba ne, mai zai hana baba ya baka ɗiyarsa, cewar sakatare. Hannu ya sa ya share hawayen da ke zubo masa saboda hango rufuwar asirinsa, amma kuma babu halin hakan. Kai muke sauraro baba, ina ganin wannan wani ci gaba ne a gare ka. Kai ya kaɗa, kai ya wannan dama ta gifta ne domin ‘ya'yana duk maza ne. Matan da Allah ya azurta da su tun na aurar da su, face ɗiyan makwabcina da ya rasu nake riƙonta. Ahab, ai abin dai ya zo da sauƙi ko kaɗan, wannan dama bata wuce ka ba, baba. Burin shugaba dai shine haɗa tsatso da zuri'arka. Makwabcinka ai ɗan uwanka ne, bare ma cewa kai ka riƙi yaran cewar a kanka. Ya ƙara da cewa amma bara mu ji ta cewar darakta. Babu ya ja darakta ya amince da batun. A naka jin dai, domin ko da nake riƙon su bani da haƙƙi a kansu, yin hakan tamkar zalunci ne a gare su. Sakatare ne ya harzuƙa. To shikenan baba, je ka, sai ka ji sammace daga kotu. Tashi je ka abinka, dama ai ka roƙi alfarma ne. Je ka kawai, tsarin aiki ma ba haka ya ce ba, wanda ya taɓa a taɓa shi shine kawai. Akawunta ne ya ja masa birki, a'a sakatare, ba haka ake lamarin duniya ba. Ka gani yana buƙatar tsinkaye, shiga haƙƙin maraya abu ne mai girma. Ya mai da duban shi gare shi. Baba, je ka kai shawara, mun baka awanni 48 masu zuwa. Mafitar dai tana wajenka. Ya rage maka ka zaɓa abin da kake ganin ya fi cancanta. Daga haka taro dai ya watse, aka bar Malam Ahmadu cikin tsaka mai wuya. Gwaggo Habiba ta rasa kan mai gidanta, baya ci, baya sha, baya bacci, kai komai nashi ya kurkunce, hatta wajen aikinsa baya zuwa. Ba ita ba, hatta yaransa sun fuskanci wannan sauyi, waɗanda suke da ɗan wayo irin su Muhammad Nazifi da kuma Nana Safiya sun fi kowa damuwa. A ranar ne wa'adin da aka ɗiba ya cika, da sanyin safiya ya samu kira daga wurin aikinsa, abinda bai taɓa faruwa ba tun da ya kama aiki da ma'aikatar shekaru masu yawa. Sai dai fa bisa lalura. Me ya zafi shi ba wuta ba, tunanin Gwaggo Habiba cike da karaya, ya dubi mai ɗakinsa ya ce, to Habiba, mun tafi mu dawo ko ba za mu dawo ba, Allah shine masani. Daga haka bai jira amsar ta ba ya fice. Bata fahimce shi ba, kai ko mutuwa malam zai yi ne? Ta sa haɓar zani ta share hawayen da ke zubo mata. Babu abin yi sai addu'a, kamar yadda babu mai iya ja da lamarin Ubangiji. Malam kam yana cikin matsala, mai yiwuwa alhini yake musu. Haka rayuwar take, babu mai taɓa samun tabbaci a kanta, cewar Inna Habiba. Malam Ahmadu zaune cikin katafaren ɗakin da ke zagaye da ƙaton tebur. Zaune yake kan kujera, takardu biyu a gabansa mai ɗauke da zaɓin abin da ya ɗaukar wa kansa. Amincewar shi ya kwashi wannan kuɗi domin shigar da rahoton da za su miƙa ma hukuma yadda ya ce, ko kuma amincewar ba da ɗiyarsa ga shugabansa darakta domin fansarsa daga tuhumar da ake masa. Ya dogon nazari, ya tunani, ya yi duba ga abin da kaje ya dawo. Sai dai ɗigon ruwa hawaye ya ɗigo cikin takardar daga idonsa sa'ar da ya sunkuya domin rattafa hannu. Abin da yake gani shine maslaha a gare shi da ma zuri'arsa baki ɗaya, zubewar mutuncinsa abu ne da ka iya shafar su. Musabaha aka fara tare da taya shi murna a lokacin da takardar ta gama karaɗe hannuwansu. Shi kam darakta ya rasa bakin magana saboda farin ciki. Abin da ya shekara da shekaru yana kwakwarsa yau gashi a bagas ya same shi. Damuwar da ke tattare da shi ta ragu, illa dai tuhumar kansa da yake yi da rashin adalci kan marayin Allah babu yadda ya iya. Allah shi ne shaidansa. Ya isa gida ba yabo ba fallasa, Gwaggo Habiba ta hamdala ganin babu abin da ya faru da mai gidanta a ranar, babu laifi ya ci abinci. Hakanan al'amuransa sun ɗan sauƙaƙa. Hasashensa ya tsaya ne akan Nana. Khadija bata isa komai ba, yarinya ce ƙanƙanuwa, bare fa Aisha. To sai dai Nanar ta fi kowa matsala saboda alaƙarta da ɗansa. To ya zai yi Mustapha ya yi ba zato har yau har kwanan gobe babu amo bare labarinsa? Saboda haka ko hakan ba taso ba, zai ta zuba wa yarinyar mutane ido ne saboda yi wa ɗansa tanadi, ɗan da bashi da tabbacin dawowarsa. Idan ban da haka Mustapha gwanin cika alkawali, ya za a yi haka? Allah shi ne masani a bisa halin da yake ciki, a raye yake a mace yake, wannan duk sanin a gurin Ubangiji yake. Zinɗan da al'umma suke masa sai ya zama gaskiya. Zahirin gaskiya in ‘yarsa ce ba zai iya barinta ta kai wannan munzalin a gabansa ba. To dan menene zai gwada bambanci saboda ɗansa yake so ya aure ta?
Akwai rashin adalci. Shugaban shi bashi da wata illar da za a yi gudun haɗa jini da shi. Ko da wannan bata ma ɓullo ba, dole ne ya san abin yi cikin al'amarin yarinyar. Ta riga dai ta kai munzalin da ya kamata a ce ta yi aure. Shekaru 18 ai ba wasa ba ne ba. Wayewar gari kafin fitar sauran aiki ya sa Gwaggo da kanta ta kira Nana cike da girmamawa ta amsa kiran baffanta. Ya dube ta sai kawai ya kau da kai, zuciyarsa na neman karaya. Duk da kawaicinsu, hakan bai hana fahimtar ingantacciyar ƙaunar da suke wa junansu ba. Yau ce rana ta farko da zai karya ingantacciyar ƙaunar da suka so ginawa a rayuwarsu, ita ce kuma ranar da shi kansa zai karya alƙawalin da ya ɗaukar wa marigayi, wanda shine cikar burinsa. Abinda kuma har ya koma ga Ubangijinsa yake jaddada masa. Halin rayuwa ya sa ya share hawayen da ya zubo masa ba tare da sun ankara ba. A iya fahimta ta, zuri'an Malam Habu da ta Malam Ahmadu babu bambanci. Ina jin aminci da kuma ƙaunar da ke tsakaninmu, Allah ne ya san adadinsa. Babu wani daga cikinmu da zai so ya ga ƙwaruwar ɗan uwansa har ma mu zama abin zunɗe ga al'umma. Zuri'ar Habu da ta Ahmadu dukkaninsu abin ikon juna ne. Don haka na yi amfani da wannan damar a matsayina na mahaifi, kana kuma wakilin Abubakar, na zaɓa wa Safiya miji, na yarda da nagartarsa, na yarda da ingancinsa. Babu kuma shakku akan nagartarki Safiya, domin na san ke yarinya ce mai biyayya. Sha'anin ya zo musu a dabarbarce har suka kasa fahimta. Gwaggo ce ta yi ƙarfin hali. Shin an ji motsin Mustapha ne malam? Ban fahimta ba, me kake cewa ne malam? Cikin sarƙewar murya ta furucin. Ba ina nufin ɗanki Mustapha ba. Wannan wani ne mai ƙaunar Safiya, na yarda da nagartar shi. Don haka na yarje mashi auren Nana. Za ta yi magana ya sa mata linzami. Kada ki bincike ni, bincike ba shi da alfanu ko a cikin addininmu. Ni dai na san na isa da ita ne, shi yasa na bada aurenta. Amma meye ra'ayinki na Safiya? Ya fuskance ta. Baffa, baffa, sai kuma ta shiru ta faɗi baffan cikin sarƙewar murya. Sai kawai ta sunkuyar da kai, hawaye na zubo mata. Wannan wata rana ce mai girma a gare ta, raba tsakaninta da Mustapha. La ilaha illallahu. Baffa da kansa, wayyo Allah na. Me wa Baffa haka ya kau da kansa baya son dubanta, dan ya san zuciyarsa ta karaya. Tashi ki je Safiya, abinda kika yanke hukunci sai ki sanar min. Abu ɗaya nake so ki fahimta, har kullum ƙauna da aminci ne a tsakaninmu. Ta yadda ba zan iya cutar da zuri'a ta ba, to haka yake ba zan iya taɓa cutar da zuri'a Abubakar ba. Abubakar ya fiye min ɗan uwana. Abubakar ina jin sa jinin jikina ne, don haka babu yadda za a yi na iya cutar da zuri'arsa. Abu ne mai wahala ka ga hawayenta, abu ne mai girma da zai iya sawa kaga ta zubar da hawayenta. Tana da ƙarfin hali, tana da haƙurin jure musiba, sai fa idan ya tiƙe mata kamar irin na yau. Wata baƙar rana da ake shirin raba tsakaninta da Mustapha, mutumin da ta so shi take ƙauna domin Allah. Kai, ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba ya tunkari rayuwarta, raba ta da mutumin da take ta faman rayuwarsu ta kasance mutuka raba. Ko da zato ko da tsammani bata taɓa tunanin raba tsakaninsu da Mustapha, ko da ko a mafarki ne. Ita ce ta farko da za ta fara ƙaryata mafarkin. Baffa da yake matuƙar ƙaunar lamarinta da ɗansa, ya za a yanke wannan ɗanyen hukuncin? Abin da ya mata tsauri da yawa, wani dalili ne zai sa Baffan ya yanke wannan hukuncin? Tana ganin kamar Baffa tamkar mahaifinta, da wannan buri ne mahaifanta ma suka mutu. Bare ma mahaifinta da har wayewar garin da zai amsa kiran mahaliccinsa sai da ya bar wannan wasiya. Babbanta bata taɓa tsammanin zai iya yanke wannan hukunci ba sakamakon riƙon gaskiyar da ya musu. Duk da hakan, wannan ba zai hana ta bijirewa buƙatarsa ba. Take wani sashe na zuciyarta ya buga ya ba da wani dam sa'ilin da ta tsinkaye wani sashe na zuciyarta na tunatar da ita abin alkhairi da kyautatawa da jin ƙan da bawan Allah ya musu a lokacin da suka rasa mataimaki, a lokacin da mafi kusanci da su suka kyamace su, suka yi musu ƙasƙanci da wulaƙanci wanda har su koma ga mahaliccinsu ba za su mance da hakan ba. Babu siɗi babu saɗaɗa, kamar yadda babu dangin iya bare na baba. Bawan Allah ya ce ya ji ya gani, duk da halin ƙaƙanikayin da yake ciki. Akwai adalci idan ta butulce mishi a lokacin da take ganin ta zama mutum? Haba, ai sai duniya ta zage ta, idan ma bata zage ta nan ba. Ita da kanta za ta gani a ƙwaryarta. Wannan ɗan tahaliki tamkar mahaifi yake a gare ta. Haƙƙinsa na iya binta. Tun gabanin mahaifansu yake hidima da su har bayan gushewarsu. Wani irin tallafi ne bawan Allah nan bai masu ba, wani irin jin ƙai ne bai yi masu ba.
Ba su ba ma, hatta da mahaifansu. Idan ma duk ta tura wannan, tana jin cewa anya mahaifinta zai yi farin ciki da haihuwar ta sa'ilin da ta bijirewa umarnin aminin nashi, aminin da ya fi ɗan uwa na jinin jikinsa, idan har yana raye? Amsar ta ita ce a'a. Baba da Inna za su kasance cikin kaico da halayyarta koman ƙaunar da suke mata da Mustapha. Kuka ta saka a lokacin da ta gama gano rasa masoyinta da ta yi. Ta haƙura da Mustapha ko da a wane irin so take masa. Duk da son da yake mata, zai so a ce ta kyautatawa mahaifinsu fiye da shi kansa. A inda ta san halayyar Mustapha wajen kyautatawa iyaye. Kukanta ya tsananta, Gwaggwana kanta ta rasa bakin magana, lamarin daban mamaki. Malam da kansa ya zartar da wannan ɗanyen hukuncin? Babu adalci a cikin lamarin, samsam ba a kyauta wa yaran ba. Shin koma ba na Allah ba ne ba? Idan Allah ya nufa, a ranar irin ta yau sai ya dawo da Mustapha idan dan wannan ce damuwarsa. Lallashinta take yi, ki haƙuri Nana, ki haƙuri kin ji Safiya. Matar mutum kabarinsa. Wani baya taɓa auren matar wani, mai yiwuwa tun da fara Allah bai ƙaddaro Mustapha mijinki ba ne ba. Ki haƙuri ki wa baffan ku biyayya. Nana kuka take faɗi take, "Goggo, goggo, goggo, yaya Mustapha, yaya Mustapha goggo." Wato shi take ji. Lalle kam ba ƙaramin matsala hakan zai kawo ba. Ta kwana da sanin ƙaunar da yake mata zai iya kasancewa cikin mawuyacin hali yayin da ya riski lamarin. Sauƙi sauƙin ta ma shi mai jin maganar iyaye ne. Gwaggon ta ci gaba da lallashinta, Allah ya sani ba ta da ra'ayin wannan aure. To amma dole ne ta taimaka wajen kwantar da hankalin yarinya saboda sanin halin mijinta. Mutum ne mai sauƙin mu'amala, sai dai yana da kafewa akan ra'ayinsa. Irin wannan ra'ayin nasa ne ma wasu daga cikin 'ya'yansa suka kwaso kamar dai Mustapha. Tunda idan ya ce i to babu fashi, ta fi kowa sanin mutum ne mai magana ɗaya, ba shi da karanta balle fa a sha'ani ta aure. Nana ta fita hayyacinta, ta fita kamanninta, kuka kawai take yi. Kai, rasuwar mahaifanta ya faɗo mata a rai, domin ta san wani abu ne da ya riga ya gushe, babu yadda za ta yi ta iya dawo da su, sai haƙuri kawai. A haka har kwanaki suka ja, baffanta ya nemi jin ra'ayinta. Kan tana duƙe cikin sanyin murya ta ce, "Bani da wani ra'ayi da ya fice naka baffa, bani da zaɓi face abin da ka zaɓa min. Ko mai ka gani rubutacce ne daga Allah. Babu komai baffa, Allah ya mamu jagora. Baffa, ka yi mamu komai a rayuwa, har ta kai ba mu da wani abu da za mu iya saka maka da shi face addu'a da samun kyakkyawan ƙarshe. Mun gode a bisa riƙon da kai mamu baffa, Ubangiji ya maka sakayya da gidan aminci." Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Jikinsa ya sanyi ya la'asar, ya ji wani irin hawaye yana zubo masa. Ya furta, "Na gode, na gode Safiya a bisa biyayyarki a gare ni. Na gode da rufin asirin da kika yi min. Allah ya miki albarka. Ya kyautata makwancin magabatanki, da yadda Allah za ki kasance mai albarka. Kina da da'a, kina da biyayya tun kina ƙaramarki." Zuciyarta ta samu afuwa, damuwarta ta taƙaita, ta yi haƙuri, ta yi tawakkali daga abin da Allah ya shiryo mata. Haka rayuwa take, ba duka ne ake samun abin da ake so ba. Mai tsinkaye ne yake iya gano hakan. Gwaggo na ci gaba da yi mata nasiha akan haƙuri da lamarin rayuwa tare da ƙarfafa mata gwiwa a bisa biyayya ga baffanta. Kuka take, zuciyarta ta karaya. Yau ga ta wata rana ta dole da ake nuna ko kuma tunasar da ita yadda za ta zauna da mijinta kuma ba Mustapha ba. Ya shigo yana 'yan waƙe-waƙen sha'irin na tashen samartaka, waƙar mashahuran masoya Annabi. Ko da yake shi daman Muhammad ya fi karkata ga ƙasidun yabon Annabi, musamman waɗanda ake rera su da harshen Annabin Rahama wato Larabci. Cak ya ja ya tsaya ya dubi Gwaggo ya dube ta. "Lafiya Gwaggo?" Ya faɗi a ƙaugauce. Kau da kai tai, ba ta son tuhumar nan ta Muhammad. Shi mutum ne mai kafiya, bambancin su da Mustapha ƙalilan ne. "Gwaggo, menene dan Allah, me ya samu Nana, menene Gwaggo?" Ya faɗi a lokacin da ya tsuguna a gabanta. Ta ɗaura fuska, "Ba wani abu ba ne ba, baffan ku ne yayi wa Nana miji. Makonni masu zuwa za a ɗaura aure." "What? Aure?" Ya faɗi a ƙaurare. Ta ƙara ɗaura fuska, ta san halinsa, bai isa ba ne ba, bai isa da ku ba ne ba shin? Kai ya ɗaga yana haɗe yawu da ƙyar. "Ya isa, ya isa, ya isa wallahi." Daga faɗin haka ya fice daga gidan baki ɗayansa. Ta ɗan ja dogon numfashi, ta kwana da sanin akwai matsaloli masu yawa, ba tun yau ba, ta gama fahimtar lamarin Muhammad.
Ta kasance cikin rashin walwala da kuzari, kuma ba ta jin daɗin yanayin jikinta. Ba ta jin daɗin yanayin rayuwar baki ɗayanta ma. Tana bakin ƙoƙarinta wajen mai da komai ba komai ba ne tare da ɓoye damuwar da ke ƙunshe cikin zuciyarta. Sai dai duk da hakan bai hana fallasa sirrin da ke cikin zuciyarta ba. Zaune take gefen katifar ɗakinsu. Ta haɗa kai da gwiwa, tunani ya mamaye ta. Babu kowa a gidan, Gwaggo ta je unguwa. Babba yana gurin aiki, yaran kuma duk suna makaranta. Bata ji shigowarsu ba, ta dai ji sautin maganar sa ne a lokacin da yake mata sallama. Ɗagowa ta yi, ta dube shi, ta mai da kai cikin matse matsin gwiwoyinta. Ya ja ya tsaya yana dubanta, sai kawai ya haɗu da bango ya yi togaciya da shi. Hannunsa na saƙale a ƙirjinsa, ya ƙura mata ido ƙur, babu ko alamun ɗauke su. Tana cikin matsala, ya fi kowa sanin haka. Matsalar da take ciki bata kai ko rabin matsalolin da suke mamaye da shi ba. Kai tsaye ya fara bayani, na kasance cikin ɗimuwa a lokacin da Baffa ya zartar da wannan hukuncin. Ban taɓa zaton haka ba, ban taɓa tsammanin haka za ta tabbata ba. Shin saboda Allah me yasa Baffa ya gaza gano ra'ayina akan Kinana? Cikin sauri ta ɗago ta dube shi, gira ya ɗaga mata, yes, haka ne, ina ƙaunar Kinana. Na daɗe da wannan burin a zuciyata. Ya ci gaba da bayani ba tare da shakkun komai ba. Ƙaunar da nake wa ɗan uwana Mustapha shi yasa na haƙura na kau da kaina daga kanki. Tun bayan da na fahimci alaƙar da ke tsakaninku, ina son Mustapha fiye da kaina, Nana. Don haka zan iya sadaukar da duk wani abu da na san yana buƙata muddin ina da ikon hakan. Mustapha ɗan uwana ne na ƙwarai wanda zan iya sadaukar da rayuwata a kansa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.